فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. Allah ya gaya musu sahabbai cewa falam taqtuluhum, ba ku ne kuka kashe kafirai ba, bi Badarin, ranar yaƙin Badar, bi quwwatikum, ba ƙarfin ku ba ne ba. Walakin Allah istidraki, sai dai Allah qatalahum, Allah shi ya kashe su, bi nasarihi iyyakum, ai Allah ya ba ku taimako har ku kashe su. Sannan Allah ta'ala ya ce ma manzon Allah, ya Rasulullahi, wa ma ramaita, baka yi jiwa ba ya Muhammadu, a ainal qaum, baka je idanun waɗannan kafiran ba, iz ramaita, lokacin da kai jiwa, bil hasa, da tsakuwa, li'anna kuffara, li'anna kaffan min al hasa la yamla'u uyun al jaysh kathir, domin tayin hannu ɗaya na ƙasa ai bai cika idanun kahurai, jaishin a rundunar kahurai mai yawa, birin yake bashirin, da jiwa irin ta ɗan adam. Ɗiba dai ɗan adam ya ɗibi abu ya jewa, jiwa ɗaya ba ta cika idanun kowa. Duk da dai shi ita wannan wamara mai ta izra mai ta ɗin nan, a nan Imamu Sawi, ko in ce Imamu Jalaluddin Suyudi, ya taƙaita ne akan abin da ya manzo Allah ya ɗibi ƙasa ya jefa, amma wasu tafsiran sun gwada ai ba wannan jihohi ba ka, a'a, manzala ba ya jehi Ubay ibn Khalfi ba da mashi lokacin da za su yaƙi wurin yaƙin Uhudu. To shine Allah ke ce manzo Allah, wa ma ramaita iz ramaita, wannan jiwar da kai mashi ba kai kai ba, mu muka yi. Amma dai galibin malaman tafsiri sun ce akan cewa wannan wa ma ramaita iz ramaita a yaƙin Badar ne. Dan haka walakin Allah, sai dai Allah ne rama shi ya jiwa, bi isa da zalika ilaihim, ya sada ya kai wannan ƙasa ga husakan kawure da idanunsu. Fa ala zalika, Allah yayi wannan ne li yaqhara al-kafirin, dan Allah ya rinjayi kahurai, wali yubliyal mu'minina, kuma dan Allah ya ma mu'minai sakamako bala'an, sakamako kyauta, hasanan kyakkyawa. Nan bala'i shi da mahuska bi gare shi. Wala bulukum bil khair wa sharri fitna. Kaga bala'i ana yana zuwa da huska alheri ko da huska sharri. To nan ya zo da huska alheri. Ai Allah ne ta'ala ya jarabci mu'mine ko? To ba jarabta ba irin wanda ba a so, a'a, yayi ma mu'minai sakamako, yayi masu kyauta, kyauta kyakkyawa. Wace ce kyauta kyakkyawa? Huwal ganimatu, ce ganimar da suka samu wurin yaƙin Badar. Inna Allaha sami'un, Allah mai ji ne la aqwalihim, ga zantuttukan su, kuma alimun, Allah masani ne bi ahwalihim, da halayensu. Qauluhu da ya ce falam taqtuluhum, nazala hadhihi al-ayatu, ita wannan ayat ta sauka lamma iftakhara al-muslimuna ba'da ruju'ihim min Badr, lokacin da musulmai suka kama alfahari bayan sun dawo daga yaƙin Badar. Fa kana al-wahidu minhum yaqulu, ɗaya daga cikin su yake cewa ana qataltu fulanan, ana qataltu kaza, wa asartu kaza, ni na kashe wani, na kama wani. Fa allamahumullahu al-adaba, sai Allah ya koya musu ladabi, bi qaulihi falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba. Wal fa'u waqi'atun fi jawabi shart, ita faɗin nan ta tabbata ne a cikin Jawabin sharadi fa lam ɗin nan, wannan fa da aka fara ita muqaddarin abun kaddarawa, ai iftakhartum bi qatlihim, ku kuna alfahari ku kuka kashe kawuran nan. Sai Allah ya ce a falam taqtuluhum, ba ku ne kuka kashe su ba. Qawluhu walakin Allah qatalahum quri'a bitashdidi, an karanta walakinna da tashdidi wa takhfifa, ko a ce walakinillahu. In an ce walakinna da ismul jalala sai a ce Allah, sai zama sunan lakinna. An ce walakini Allahu, ismul jalala zai zama marfu'i, lakinna bata aiki akan shi ba. Da haka fa'ala takhfif, in an yi takhfifi a ce walakinillahu takunu muhmalatan, ita walakin za ta zama muhmala, wa lafzul jalalati marfu'un alal ibtida, shi lafzin jalala sai zama marfu'i ne akan mubtada. Wa ala tashdidi, an ce walakinna takunu amilatan amala inna, ita lakinna za ta yi aiki irin aiki na dama yar kwai inna ce. Wa lafzul jalalati, shi kuma Allaha mansubun ne ala annahu ismuha, shine sunan lakinna. Ko kuma qira'atani sab'iyatani, wannan karatuka ne guda biyu ko ne an karanta alqur'ani shi walakinillahu ko walakinnallaha. Qawlu da ya ce wa ma ramaita iz ramaita, zahiruhu at-tanaqul, zahirin wannan magana tanaquli ne. Wa ma ramaita iz ramaita, ah, an ce baka yi jiwa ba, kuma an ce lokacin da kai jiwa, kaga ai samu tanaquli ko baka yi jiwa ba kuma lokacin da kai jiwa. Haisu jumi'a bainan nafai wal isbat, lokacin da aka hada nafayi kuma aka yi isbat. An ce wa ma ramaita nafayi ne, iz ramaita isbati ne, an hada nafayi da isbati. Wal jawabu, to abin da ke jawabi, annal manfiya, abin da aka kore nan gurin arramya, bi ma'ana jihoi, ita ma'anai jihon nan isalul hasa la'ayunihim, akai tsakoyi ta cika idanun kahurai. Wannan aikin ba kai kai ba, kai dai kai ka ɗibi tsakuwa da ƙasa ka watsa, amma ƙasai ta shiga idon wancan, ta kai idon wancan, ta kai idon wancan, ta kai idon wancan, duk wanda ke kahurin da ya zo wurin yaƙin sai da ƙasa ta cika mai ido. To wannan aikin Allah ne. Amma jihoi kai kai jihoi, amma kai ƙasai ga idanu Allah ce mu muka yi ya Rasulullahi. Da haka wal musbat fi'lu rami, abin da aka tabbatar da shi aikin jiwa, kama ashara li hadha al-jawabi al-mufassir, kamar yadda malamin fassara ya ji an ya ishara da wannan jawabi mai kauli isa li zalika ilaihim, kai wannan tsakoyin ko wannan ƙasa a cikin idanun kafirai. Qauluhu da ya ce walakin Allah rama fihi qira'atani mutaqaddimatan, wancan qira'o'in guda biyu ya ce walakin Allah ko walakinillahu, to nan ma da kai irin wannan qira'i. Wa qad alimta, ka riga ka san cewa anna hikmata qaulihi ta'ala, hikima da ya zo ya sanya Allah ta'ala ce masahabbai falam taqtuluhum, at-ta'dibu li ba'al mu'minin, dan ai ladabi ga sashen mu'mini. Wa amma hikimatu qaulihi ta'ala, amma hikimar zancen Allah da yake cewa wa ma ramaita iz ramaita, fa isbatu, wannan ya tabbatar annaha mu'jizatun min Allah li nabiyhi, wannan mu'jiza ce ga manzon Allah ga annabin shi, lituzkara min jumlati mu'jizatihi, dan a riƙa ambatanta daga cikin jumlar mu'jizojin manzon Allah. Yanzu in ana faɗin mu'jizan manzon Allah, za ce ta rana ɗibi tahin hannu, tahin ƙasa ɗaya, ya ce hikahurin da ya hi dubu, amma kowane da idan sai da idan shi cika da ƙasa. Allati umira bit tahadduth biha, wanda aka yi manzo Allah umarni aka ce ba da labari akan ni'imar da aka mai. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ya rasulullahi ka ba da labari da ni'imar da ubangijin kai maka. Wa qala al-Busiri, Imam al-Busiri ya yabi manzon Allah akan wannan, ya ce warama bil hasa fa aqsada jayshan mal'asa indahu wa mal ilqa'u. Manzon Allah kira da aminci Allah ya yi jifa da tsakon kwani ko kace ƙasa, fa a ƙasa da ya karya jaisha, ya karya su, ai da zuba musu wannan ƙasa ta cika idanunsu. To wanda ƙasa ta cika ma ido yana iya yaƙi. Kaga tun daga wannan lokacin an samu karya lagonsu. Shine annabi, shine Busa yake cewa mal asa indahu, In ka dibi wannan muƙamin, menene muƙamin asa Musa in ka gwama shi da wannan? Sai sa mal'asa me muƙamin sanda Annabi Musa lokacin da manzon Allah ya jiwa? Ai shi ma Annabi Musa jiho sanda ya wa alƙe Musa asahu ko? Annabi Musa ya jeho sandar shi lokacin da matsawa suka zo. Wanda Annabi Musa ya jeho sanda shi ga matsawa, shi ma manzon Allah ya watsa ainihin ƙasa ga idanun ainihin maƙiya. To shi su ce mal'asa inda huwa mal ilqa'u, ko menene jeho da sandai? Da sandai da jeho sandai ba su kai mu'jizan manzo Allah wannan ba. Abin da yake son kawai nuna ne, da sandai da jeho sandai ba ta kai mu'jizar ƙasar da manzo Allah ya tsama kafare ba. Qaulu da ya ce fa'ala zalik, ai fa'ala Allahu zalika, ai Allah shi ya aikata wannan alqatala, shi ya kashe kahurai, warramiya, Allah shi ya jehi kahurai. Qaulu ya ce li yaqhara, dan Allah ya rinjaye su ilah qaddarahu, wannan ya kaddara shi li yudafa alaihi, dan ai adafin wal yubliyal mu'minin, kuma dan Allah ya yi ma mu'minai sakamako. Qaulu ya ce a ba'an nan an ce li yubliyal mu'minina minhu bala'an, sai ma ya fasara bala'an sai ce aba'an. Wal muradu min al ibla'i al i'da, al ibla'u al i'da'u, wa huwa ibla'an bi khairin la bi shar, shine abin da aka jarabci mutum na alheri ba sharri ba. Amma fa innal bala'a, shi ibla'u yana zuwa jarabawa ce ta alheri ba jaraba ta sharri ba. Amma shi bala'u ya qawu alal ni'mati wa alal mihna, yana zuwa akan ni'ima ko akan jaraba ta Ubangiji Allah. Li'anna asalahu al-iktibar, domin asalin albala'u jarabawa. Wa zalika kama yakunu bil mihna, har yanda yake zuwa ta hanyar jarabawa ta musiba, li izhar sabri, dan ya bayyana da haƙuri, a yakuni bin ni'ima, shi ma na zuwa da ni'ima, li izhar shukri, dan ya bayyana da ainihin godiya. Domin wanda Allah ta'ala ya jaraba da musiba, to da Allah zai gani shin zai yi haƙuri. To haƙuri menene? Abun alkhairi ne. In Allah ya jarabci mutum da kuɗi, zai yi godiya. Godiya mece ce? Abun alheri ne. Ashe shi bala'i yana tsayawa akan ni'ima da abin da ba ni'ima ba, amma dan wani sakamako ya fito wanda shi kuma sakamakon alkhairi ne. Amma shi al'ibla shi kuma ni'ima ce kawai, ba bala'i ba ne ba. Sannan Allah ta'ala ce zalikum, to lokaci yayi, to alhamdulillah, saboda mun ci lokacin.